أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 6 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki. Muna cikin wata mai albarka, a wata Ramadan. Watan Ramadan wata ne wanda ake ƙona zunubai na 'yan adam waɗanda suka tuba. Kuma watan Ramadan wata ne wanda ake ɗaure shaiɗanun aljannu, wato maradatul jinnu. Kuma watan Ramadan wata ne wanda ake 'yanta bayi na daga ciki, wanda ake musu kyauta, a ce wane an yafe masa kurakuransa, wane yana daga cikin mutanen siffa wanda za su zama 'yan aljanna. Wata ne wanda ake so mutum ya zama idan yana karatun ƙur'ani kowane rana sura ɗaya, to ya ƙara ya zama sura 10. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya muku, hadisin ya inganta, manzan Allah yana musaffa tun daga 1 ga wata har 2 ga wata har 10 ga wata. Idan 2 ga wata, in kuma 10 ga wata ya yi, sai ya tashi kuma ya ƙara musaffa 11 ga wata, 12 har 20 ga wata. Har idan aka zo 30, to azuminsa yana yi, wato ibadan yana ƙara ibada fiye da zamanin da aka sani. Don haka ku dage da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu zama daga cikin bayi.